Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ina miki wasa ne zaki taɓa min mota? Ko dan kin ganki a ciki? Wayan shi ne ringing, ya duba ya ga mai kiran shi. Bai ɗauka ba har ya tsinke. Haka ya dinga ringing wayan baya ɗauka, daga ƙarshe ma ya sa ta a silence. Ita dai bata ce mashi komai ba tunda abin da ke damunta ma ya ishe ta. Ganin ya juyar da kanshi bai ƙara magana ba, ta ɗan kwantar da seat ɗin motar. Ta ɗan yi relaxing tare da lumshe ido don kanta ya ɗan fara ciwo. A hankali ya juyo dube ta, ya ga yadda ta jingina amma a takure. Fuskanta ya kalla, idon shi ya sauka kan ɗan ƙaramin bakinta da aka sa mata purple lipstick. Kyaɓa baki yayi tare da ɗauke idon shi daga kanta, ya ci gaba da tuƙin shi. Can ya sake juya dube ta, lashes ɗinta da suka kwanta fuskar ta ya kalla. This time around kamar za ta yi magana ta ɗan motsa bakinta. Bin bakin yayi da ido, idon ta yi daga buɗe idon ta yi daga idon shi akan ta da sauri. Buɗe idon ta yi ta ga idon shi akan ta da sauri ta miƙe ta gyara zamanta, shi kuma ya saurin ɗauke idon shi yayi ya mayar kan titi tare da jan tsaki. Haushin kan shi da ya tsaya kallonta har ta buɗe ido ta gan shi, kuma fa ba wai ta yi masa kyau ba ne. Gyara zamanta ta yi, ta janyo kujerun ta jingina kanta a glass ɗin window tana kallon waje. A ƙofar hotel ɗin ya ja horn abu aka buɗe mishi, ya sa kai cikin motoci da yawa, ya tarar na abokan shi suna jiran shi. Duk sun shirya sun yi kyau. Sauke glass ɗin motar yayi tare da fitowa waje inda suke ya isa. Masa ne fara tare shi. "Kai fa wulakancin ka da yawa, Aliyu. Ya za a yi ka zo ka bar mutane suna ta jiran ka? Kai ne fa da kanka kace babu African time, 8 dot muna wajen. Ana ta kiran wayan ka ma baka ɗauka, har matar taka ma baka ɗaukan wayanta, tana ta damuna har na rasa ƙaryar da zan shirya mata ma." Ta yadda daga ƙarshe duk maganan nan da yake yi Abu Turab bai ce mishi komai ba. Idan masa ne ya faɗa kan motar da Abu Turab ya yi parking. Ce mishi, "Man, ba Cutie ba ce a motar nan? Me take yi a motar ka kuma?" Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Sato ta ne, zan je in saida ta." Ya karasa wajen sauran abokan yana miƙa masa hannu. Sai da suka gama gaisawa ya ce, "Ku yi haƙuri, na ɗan ɓata muku lokaci. Something came up, mu je ko?" Kowa motar shi ya je ya buɗe ya shiga. Photographers na ta ɗaukan su hotuna da bidiyo. Bin Abu Turab masa yi wajen motar shi ce, "Na tambaye ka, ya aka yi ka taho da Cutie? Kai da zaka je ka ɗauko matarka ku wuce, ina zaka da ita?" A hasale Abu Turab ya ce, "Baka ji bane? Na ce maka sai da ta zan." Ya karasa wajen motarsa. Masa ya ce, "Man, are you joking?" "I'm damn serious." Sai je ya tsaya dab da window da Batul ke zaune ce, "Cutie." Da hanzari ta dago ta dube shi. Ce mata yayi, "Fito in kai ki a mota na, tare za mu tafi." Juyawa sai ta kalli Abu, wani mugun harara da ya kaɗa hanjin cikin ta ya sakar mata. Lokaci ɗaya ya ɗauke kanshi kamar bai san abin da suke faɗa ba. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ya Abu, bari in biya masa tunda kai ma zaka je." Tana ƙoƙarin buɗe ƙofa, cikin dakewa ya ce, "Come on, get back. Da kin san da masan kika tsaya sai da kika biyo ni, sai kuma ka bari in na maida ta gida ka je ka ɗauko ta ka kai ta, koma ina za ku je. Just follow Amma's instruction." Yana kaiwa nan ya tada motar shi ya ja ya bar sa wajen tsayawa. Masa yayi ya bi motar da ido. To me Abu Turab ɗin nan ke nufi akan Batul? Haka ran nan a wajen wushe-wushe ya hana shi sakatiya kuma ya hana ta bin shi. Ya san kuma ba son ta yake ba. Ina dama ai babu batun su. Kafaɗa ya ɗaga ya yi hanyar motar shi. Koma dai menene zai ji bayan bikin, shi ma convoy in motocin da aka yi ba a baya. Allah Allah ta riƙa yi su isa inda za su ta rabu da shi. Gashi ya wani haɗare wani hadarin kaji. Ko ƙaran motsi ta kasa a motar. Mistakenly idan ta kalle sa kuma ya zabga mata harara. Gate ɗin gidan sa Aji ya shiga don a buɗe yake kasancewar ana biki. Wasu motocin sun samu sun shigo, wasu kuma na daga waje. Parking yayi, yan mata ne da yawa, duk sun sha kwalliya sun yi kyau. Wata ce daga cikin su ta iso inda motar Abu yake, ta ce, "Ango, muna ta jira har amarya ta gaji da jira." A sakaice ce, "Ai gashi na zo ɗaukan ta, ku yi mata magana ko kuma bari in kira ta ta fito." Harara ta bi Batul da ganinta a gaban motar Abu Turab, sai kuma ta yi dariya ta ce, "No, bari in je in fito da ita, dan ni ma yanzu daga wajen ta nake." Ta juya ta tafi. Masa ne ya fito ya ce wa sauran 'yan matan su zo su shiga motocin kamin amaryar ta fito. A hankali take takowa, tun daga nesa ake ganin kyan da ta yi. Kayanta sai walwali suke saboda hasken da ke wajen. Tana karasowa wajen mota ta tsaya ta ba abin da take kallo cikin mota da ido. Budewa ya fito tare da cewa, "Batul, get back." A hankali ta buɗe ƙofar motar ta yi ta fito. Wani irin kallo Aji ta bi Batul da shi baki buɗe. Batul bata ma ansa, bata ma san tana yi ba, ta buɗe gidan baya ta shige. Zagayowa yayi a gaban ta ya ce, "Wifey, Yana kallon tare da buɗe mata ƙofar. Wani irin kallon sakar mishi ta ce, "Aliyu, me haka? Wani sabon wulakanci ne kuma wannan? Ya zaka zo ɗauka na za mu tafi dinner sai ka zo da wata motar? Motar nan fa a musamman muka yi oda saboda in shiga ranar, sannan shine ka ɗauko wata a ciki." Shiru yana kallanta, sanin gaskiya ta faɗa. Hannunta ya kamo ya wara mata manyan idansa ya ce, "Come on, it's your happy day. Me dan wata ta shiga? Batul ce fa, ba kowa ba. My cousin says babu motar da za ta shiga ne shi sa amma ta ce in ɗauko ta. Nima ba a son raina ba, cause ke na so ki fara shiga motar." A fusace ta ce, "Ai na sha faɗa maka ni ba na son yarinyar nan, ni ba na son yarinyar nan wallahi. Hankali na baya kwanciya duk inda na ganta. Kuma ya zaka yarda ta biyo ka bayan ga motoci da drivers a gida?" Iska ya furzar daga bakin shi. A fusace ya ce mata, "Get in, in kuma ba za ki shiga ba ki koma gida." Yana kaiwa nan ya zaga mazaunin shi ya zauna. Sai da ta ga dama tana cika tana batsewa sannan ta shige mota. Yana fita sauran motocin suka bi bayan shi. A conference hall aka yi dinner. Suna shiga mutane duk sun hallara. Shi da kanshi ya fito ya buɗe mata ƙofa ta fito. Tana ta ɓata rai tana cin magani. Anty Amina ta fito ta same su ta ce ƙannan ango ne za su shigo da amarya. Tsayawa aji da ta yi tana jiran ta ga su waye ƙannan Aliyu da za su shigo da ita. A hankali Batul ta fara ɗingisa ƙafarta za ta shiga hall ɗin. Anty Amina ce ta ce ta tsaida ta ita Batul. Anty Amna ce ta tsaida ita, "Batul, tsaya ku shiga da amarya." Farida na fitowa, tana gama rufe bakinta Farida ta fito. Su suka tsaya a gaban amarya kaɗan, Batul a hannun hagu, Farida daga hannun dama, sai Abu Turab daga gefen Farida. Kaɗan ne ke kiɗa ne ke tashi a hall ɗin, kowa ya kyau sosai. Sai da suka shigo hall ɗin Batul ta yi tuntuɓe, don dama ɗingisa kafanta take yi. Kan ta kai ƙasa Abu Turab ya yi maza ya riƙo ta. Shiru hall ɗin yayi, kowa idon shi da hankalin shi yayi kansu, duk da basu ƙaraso ciki ba. Gaba ɗaya idon da yawa sun yi zaton amaryar ce ya riƙe. Zama jikinta ta yi daga riƙon da ya mata, ta ƙara shi durƙusawa wajen tana runtse ido haɗe da yarfa hannu. Yana ganin haka shi ma ya bi ta ya durƙusa da sauri yana kallon kafar ya ce, "What?" Hawaye cikin idonta ta ce, "Na buge ciwo na." Anty Amna ce ta taho da sauri don ganin abin da ya faru. Farida ta zaro ido tana kallon ikon Allah. Ajida kam still ta yi a wajen. Zuciyarta na bugawa da ƙarfi tun da ya riƙe ta. Masu hoto ke ta ɗaukan su hotuna don sun zata amarya ce. Amma da ke zaune can gaba tana hango lokacin da suka shigo har lokacin da Batul ta buge ciwon ta. A ranta ta ji ina ma Batul ɗinta ya aura, don tana son yarinyar. Tunanin cewar matar mutum kabarinsa da ta yi ne yasa ta kawar da zancen, ta yi masa addu'ar zaman lafiya. Anty Amina ce ta ƙaraso da sauri ta riƙe kafan Batul ɗin. Babu abin da Batul ke yi sai yarfa hannu. Hawaye na ta zubowa ɗaya na bin ɗaya. Ɗagowa Abu Shafi ya dube ta ya ga yadda hawayen ke zuba, ya haɗa ya ce, "Come on, shut up. Me aka miki kike ta wani kuka kamar yanzu kika ji ciwo? Clean those tears yanzu nan," ya faɗa yana kallon idonta. Sauri ta yi ta kawar da nata idon daga duban shi. Anty Amina ba tare da ta ɗago ta dube shi ba tana riƙe da kafan ta ce, "Kai fa mugu ne Abu, yarinyar ta zo yi muku abin kirki ta ji ciwo shine zaka fara mata faɗa? Akan wani dalili? Ka rabu da ita, ka kama matarka ku shiga ciki." Farida ce ta ce, "Anty Amna, mu maida ta gida mana in ba za ta iya tafiya ba." Shi dai bai tafi ba kuma bai ce komai ba. Yana tsaye a kansu sai da Anty Amna ta ɗago ta dube shi sannan ta ce mishi, "Abu, kama matarka ku shiga ciki mana, zan kula da Batul." Sai da ya sake kallon fuskanta da ke ta ambaliyar hawaye tukunna ya ja ɗan ƙaramin tsaki ya juya ya dubi Ajida, tana nan a tsaye kamar ta kurma ihu don takaici. Sai wani zufa take. Hannunta ya riƙe sannan ya ce mata, "Wife, mu je ko?" Wani ƙululun baƙin ciki ne ya sake kama ta. Duk ɓata mata lokacin da ya bai gani ba bare ya bata haƙuri, shine ya wani riƙe mata hannu wai su je. Ji ta yi a wajen kamar ta ce ta fasa dinner, amma sanin halin shi zai iya cewa ta tafi kawai yasa ta bi shi kamar wanda aka zare malaka. Tana tunanin yadda za ta yi da wannan yarinyar da yake ikirarin cousin ɗin shi ce, dan tana son shi kuma ba ta son ganin kowace mace ta raɓe shi, ko da 'yar uwar shi ce. Kai, da ba dan in ta kashe ta dole sai an hukunta ta, da gwara kawai ta daɓa mata wuƙa ta huta. Da tunanin nan a ranta suka ƙarasa, MC na ta koɗa su a wajen nan. Sai dai san fuskar ta babu annuri, zufa kawai take yi. An mace ta kira wayan Farida don duk hankalinta na kansu, ta ce mata su shigo da Batul ɗin ciki. Haka kuwa aka yi. Anty Amna da Farida suka taimaka mata ta miƙe suka shiga hall daga gaba. Wajen su Amma ta zauna, anty na daga gefen ta. Tunda ta amsa gaisuwanta bata sake ce mata komai ba bari ta tambaye ta yadda aka yi ta ji ciwo. MC ne ya fara magana da kiran mai buɗe taron addu'a. Anty ya kira shi, wasn't expecting it, amma tunda aka kira ta ta san girmama ta suka yi. Tashi ta yi ta je ta yi masa addu'a tare da fatan samun zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba.
Da ta gama aka bi ta da addu'a. Daga nan aka kira abokin ango da ƙawar amarya su zo su faɗi biography ɗin couple ɗin. Mansa ne ya fito wa Abu Trap, ita kuma Aji da ƙawarta ce ta je kiranta. Da Abu Trap ta zo ɗaukanta sai ta fito. Suna gama aka fara sauran events ɗin, sai da aka zo yanka cake ne aka kira iya.